Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a gun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Eddie Music Studio.
City One Producer.
Na kasa ɓoyewa, wanza na gaya abin da ke raina. Ina da kishi. Na kasa mancewa abubuwan na da Kai duba.
Ina da kishi.
Kishin ki yawa, kullum yana ta karuwa. Dan Allah ki karawa, ki canja rayuwa. Ki yarda ba zan ci amana ba, ba zan kula wata ba. Ni dai soyayyar ki ta ishe ni.
Akan ka ina da kishi mai tarin yawa ne, ko ya mace ta raɓe ka damuwa nake ni, wasu lokutan ma susucewa nake ni, in ta tunanin wai ko ka daina kula ni. Kai ɗin na musamman ne, don ku a zuciya kai zane, kai kake sa mini zargi har kishi ya kama ni.
Magana ta gaskiya, ina son ki, ban haɗa ki da kowa.
Ina da kishi.
Saurara, saurara, kanki bani da kara, ko wata wake zai gani.
Ina da kishi.
Gyaggyara, gyaggyara, komai zo jejjera, ni da ke babin da ya saura.
Ina da kishi.
Ni ma ina da kishin sosai ne, baki gane ba. Ni ma ina da kishin akan kike, baki gane ba. Oh.
Ina da kishi.
A tun da muke da ke, baki taɓa min laifin da ya ƙona min rai ba kika ci zarafi na irin wannan ba. Kin wulaƙanta ni, kin ci zarafi na. Kin je kina faɗa a titi a kaina.
Haka ne.
Ban taɓa tunani a raina ba za ki je titi ki dambe da wata, ki far mata wanda bata ji bata gani ba.
Ƙoƙarin kare ta ma kake yi? To wallahi tallahi faɗa da ni da Minal yanzu ma aka soma, muddin bata yi nesa da kai ba, wallahi tallahi ni ce ajalinta.
Me kike nufi da ta yi nesa da ni? Shin wai baki san abin da ya haɗa ni da ita ba ne?
Aiki ko? Ai dama na san da shi kuke fakewa. Da aiki kuke fakewa da kai da ita kuna cin amana ta. Wani lokacin ma aka tashi aiki ai ɗaukar ta kake yi ku tafi yawon ku. Sai sanda kaga dama zaka dawo cikin gidan.
A Minal, wa ya faɗa miki haka?
Ga zahiri nan na gani. Lokacin da ake tashi daga aiki daban, Al'amin, lokacin da kake dawowa cikin gidan nan daban. Yanzu Al'amin, ina matsayin matarka har zaka iya shiga cikin ɗakin ka ka kulle ka yi waya da wata don ka ji daɗi ko?
A Nabila, ina so ki fahimci wani abu ɗaya. Duk wannan hargagin banza kike yi, babu wata halaka tsakanina da Minal. Hasali ma abokiyar aiki ta ce.
Duk abin da kuke aikatawa babu wanda bai zo kunne na ba, don haka wallahi faɗa da ni da wannan yarinya yanzu ma aka saka ba ko ni ko ita.
Nabila, dole ki cire idonki akan Minal, don ba zan bari ba ki ci gaba da zubar min da mutunci ba.
Idan har kana so in kau da kaina da kan Minal, wallahi ya zama dole ka rabu da ita, ta haka ne kaɗai za a zauna lafiya.
To na ji, zan kawar da idona, amma ina da sharadi.
Menene sharaɗinka?
Za ki je gidansu, ki tsugunna, ki nemi alfarman rashin mutuncin da kika je kika masa a gidansu. Da ki ba su haƙuri, da kuma ba ki alƙawari ba za ki sake hakan ba. Ok, mu je. Kai. Kalla ƙofar ofis. Ah! Bismillahirrahmanirrahim. Kin ga irin wannan abun da ba na so kenan. Wai an san da wannan aikin tun jiya ba a sanar da mu ba. Sai a wannan lokacin za a zo kawai a gaya mana kawai akwai wani abu na ƙasa.
Ai in dai irin wannan aikin ne, ni inda sabo na saba a ofis ɗin nan. Wallahi ni har ya daina ɓata min rai ma yana ban haushi.
Yanzu in ba sa aka yi ba, wannan aikin na tabbatar da cewa sai mun kai dare a wurin nan.
Yanzu in ba sa'a ba sai mun kai dare. Ko da yake ka san menene oga? Wallahi in dai irin wannan investigation ɗin ya taso ko sai abin da aka gani.
Na'am, ba mu yi waya ba tun jiya.
Ki yi haƙuri mai rabin samu zuwa batun jiya, wallahi hankali na ne ba a kwance ba.
Ga ta nan mun fara sabawa da ita ai. Wani abin ne ya faru bayan tawowata? Subhanallahi, me ya faru haka?
Me ma bai faru ba Maryam. Ni fa jiya har na sadakar aure na ya ƙare, wallahi ban taɓa tunanin zamu waye gari tare da Al'amin ba. Wallahi na kasa haƙura ne da tsinanne yarinya nan da ta like ma Al'amin. Shi ne fa na bi ta har inda take ne mata jahilin bugu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kika bige ta?
Ai zan zo an jima za ki sha labari kanu kanu.
Ki ce akwai labari in muka haɗu.
To a ina kike so mu haɗu kenan?
Kin gane, idan kika zo kan layin to ki kira ni. Zan fito sai in tarbe ki.
Ki dallace kwatanta min gidan zan gane, ni fa na san kunto in and out.
Ai ba a gidana za mu haɗu ba. Tun da muka dawo nan gaya miki Muktar yana gida bai je ko ina ba.
Kawai ki kwatanta min ko ina ne zan gane.
Akwai wata makwabciyarmu, to na ga tana da kirki, gidanta za mu shiga. To shikenan Nabila, sai kin zo.
Magana ta gaskiya, ina son ki, ban haɗa ki da kowa. Ina da kishi. Saurara saurara, kanki bani da kara, ko wata ɓake zai gani. Ina da kishi. Gyaggyara gyaggyara, komai zo jejjera, ni da ke babin da ya saura. Ina da kishi. Ni ma ina da kishin sosai ne baki gane ba. Ni ma ina da kishin.
Nan gidan man AAU.
Oh, oh, ina da kishi.
Ina wuni?
Lafiya lau, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Sannu.
Yawa.
Me a daidaita nan yaya, a nan zan sauka.
Subhanallah, baki ji ciwo ba?
Wallahi ban ji ciwo ba, sai dai takalma na da ya tsinke.
Ai da sauƙi tunda takalmi ne. Sannu, ga takalmi na ki sa, bai kamata ki tafi a haka ba ba takalmi. Ki sa wannan ki je da shi, ni tunda har gida zai kai ni.
To na
Drop na ɗauke shi, kar ki damu, ba matsala.
To kuma ban san gidanki ba.
Ai gida na Hajiya ba boyayye bane, wajen farin masallaci, in dai kika ce gidan Ladan za a kai ki har gidana.
To shikenan, insha Allahu zan zo.
To na gode.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Hello, Minalu. Ya jikin naki? Ok, kin ma tafi aiki kenan. Ok, yanzu haka dai kina cikin ofis kenan. Ok, har can kuke zuwa kenan. Ok, kina so ki ce mun ba zai yiwu mu haɗu ba kenan yau sai kin dawo?
Amma na ji kamar a mota kuke. To amma ina ne gurin cin abincin? Ok, na gane gurin Small Bite ko? Shikenan yayi, da lafiya. Allah ya bada sa'a. Kina ji Husna? Suna gurin cin abincin nan na Ahmadu Bello mai Small Bite. In har kika yi sauri za ki karasa.
Habib, kana ganin amma ba za a samu matsala ba kuwa?
Ke ji mana da Allah da Annabi Husna, Minal ba ta san ki ba, ke ma baki san ta ba. Zan tura miki hotonta da hoton gayan, shi ma bai san ki ba. Ba wata matsala, ba abin da zai faru.
To shikenan, yanzu zan tafi ma, na san daga inda ma nake ba ma nisa wurin da suke.
Kina ji na da Allah, ki ɗauki drop. Eh, zan biya, ki ɗauki drop ɗin, amma kan ma ya bi da ke ta inda zaki samu hold up a hanya. Eh.
To shikenan, ba damuwa.
Yawwa, sai na ji ki. Mene kike zancen wallahi?
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na Cashpay Data. Don Allah, ku tafa masa. Ambassador, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau. Na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Cash Pay. Ni ne CEO na Kashful Ali. A matsayina na ambassador Cash Pay, ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine yadda Cashpay ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal. Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa, za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da Cashpay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali. Ba kamar yadda aka saba ba, Cashpay ba ta cajin ₦1 ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma Cash Pay, domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Cash Pay. Idan kika gama rijista, sai ki bada namban wayarki a yi miki banner. Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting. Duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi, sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin Cashpay kuma ki ci moriyarsa. Bayan kin yi rijista na Cashpay, sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane. Daga nan sai su buɗe Cashpay da shi. Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya, na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yadda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi Da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Falisha! Faliha! Yaran nan fa na ji suna amsa. Faliha! Ya yi kyau. Waya, ku taso, ku taho. Yanzu na gane abin da yake faruwa a gidan. Dama duk madarar nan da nake nema ku kuke shanyewa a ɓoye? To yanzu za mu tafi sama in je in samu Daddy in gaya masa. Oya, mu tafi.
Daddy.
Daddy? Ina Daddy yake?
Yara yara, yara yara, wai mai kuke so? Milki muke so, Kirima. Ya a sha shayi yara manya, a sha shayi yara manya.
Eh, babu shakka. Unity Milky Creamer ita ce tafi dacewa da yara har ma da manya, musamman ma idan za ku yi karin kumallo. Unity Milky Creamer, ga daɗi, ga garɗi, ga kuma ƙarin lafiya da kuzari.
Mai ƙara lafiyan nan tana da daɗi.
Kai, mun sha hanya kan wallahi. Wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da zuwa.
Yawa, barka ka dai. Alright, me muke da shi?
Ni ba ka muku.
Bari mu duba menu ɗin ko? Ah, na san ke ma abociya tuwo ne. Gashi nan kuwa.
Kuna da tuwo kuwa?
Eh, muna da tuwo miyar agushi ko miyan yauƙi.
Yau miyar agushi. Zaki kawo min tuwon shinkafa da miyar agushi, sai ki haɗo min da like kuna da zoɓo?
Eh, muna da shi.
Yau ki haɗo min da zoɓo.
Alright, ki ma ki zo min da zoɓon da kuma basmati rice. Then sai ki haɗa da chicken.
Okay.
Alright, da ruwa ko?
Eh.
Alright, thank you. Alright, so ina ganin idan Allah ya sa mun koma lafiya, za mu duba sales record ɗin mu tun daga August. Ina ganin daga nan ne matsalar ta fara.
Gaskiya kaga ya kamata da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah dai ya sa kada su yi haka dan muka yi sa'a za mu iya gamawa ma da yamma.
Eh to gaskiya insha Allah ma bana ma fata mu kai yamma ɗin. Allah da za mu gama. Don't worry. Thank you. Sai ka drinks ko?
Okay.
Thank you.
Ka san tuwo yana ɗaya daga cikin favorite food ɗina ba? I'm serious.
Ina son tuwo ai. Allah ya sa maki son tuwo a rayuwarki.
Sosai kuwa, ya zan yi?
Yeah. Ai, ba ku da fake ne? Ba ni fake.
Okay.
Alright.
Alright.
To kana maki. So kin ga sai mun gama da wannan abin da yake gaban mu da aka ba mu aikin nan. In mun gama wannan assignment din, yesu zai mu follow up akan wancan proposal din. Yeah.
Dan sun fara min magana dai. Na ce duk yadda aka insha Allah za ka tura musu email.
Okay. Yeah. Kin san da yake sai sales manager ya kamata sai follow up akan wannan because kin san muna gefen mu bincike ne dama. Audit section ne. So za mu bari in ba su yi ba suka yi aikin su, definitely mu ya kamata a ce masa aikin su yanda ya kamata.
Muna da
Okay.
Yeah. Yau na rana kin ka cin abinci wannan. Ki ci naman ki to mana ko? Take your meat. Drop it.
No, ka manta tuwo is my favorite. Ko ka manta ne?
Duk da haka ai. Ci naman shi wanne yake so a ciki?
Amma ina so.
Zaɓa wanda kike so. Na miki kan bakwai kwana biyu.
Kaka da
Ina mutumin ki fa? Mutumin sarkin kishi.
Kai dai ka ci rice.
Ci rice?
Yawwa.
Ke kuma tuwo.
Thank you. Because it's my favorite.
Wato kan kika la'akari da rayuwa abin da ke faruwa ko? Ba abin da yake da daɗi yanzu nan. Daga karatu har zuwa aikin ma duk ba daɗi.
Saboda shinkafa.
Komai ba daɗi a rayuwa. Kin ga kina karatu ba hutu, kina aiki ma ba hutu. Duka komai rayuwa ma ba hutu. Kawai dai Allah dai ya samu cika da kyau da imani.
Amin ya rabbi. Ni abin da nake fata dai mu yi ƙoƙari mu je mu ƙarasa aikin nan saboda ba na son ya kai mu yamma.
Ai ba zai kai mai yamma. Insha Allah. Na.
Ba laifi na
Haka ne. Ya daɗi ko?
Na kasa ɓoyewa, wanza na gaya abin da ke raina. Ina da ke Ba zan kula wata ba, ni dai soyayyarki ta ishe ni.
Akan ka ina da kishi mai tarin yawa ne, ko ya mace ta raɓe ka damuwa nake ni, wasu lokutan ma su cewa nake ni, in ta tunanin wai ko ka daina kula ni, kai ɗin na musamman ne don ku a zuciya.
Hello? Hello, Husna. Ya ake ciki ne, kin same su? To ya ake ciki? Amma kin same su ba su tafi ba? Hoton su? Well done, well done. Na ji daɗi sosai. Husna, kin yi min ƙoƙari sosai wallahi. To me kika saya, me kike so yanzu kenan? Kina da kice sai na biya ki kuɗin ki? Babu damuwa, wannan ba matsala bane. Zan tura miki kuɗi yanzu insha Allah, amma kafin nan ina so da Allah ki tura Nabila hoton yanzu yanzu. Eh, yanzu mana, ai ya kamata ta gan shi yanzu da zafin sama. No, ba wai burina ta zo ta same su a wajen ba. A'a, ni burina kawai ko da ma za su zo ta zo ta samu mijin shi kaɗai, saboda ba na so abin da zai shiga tsakaninsu da Minal ma har wani abu ya zo ya shafe ta. Kawai in ta kira ki, ki san me ya kamata ki faɗa mata. Kin gane? Yawwa. A'a, ni ba na buƙatar gani gaskiya, saboda kawai ki tura Nabila, ni in kika tura min gaskiya za a samu matsala, saboda wallahi zuciyata ba ta ɗauka ba. Kawai ki banda ban gani ba. Saboda an ce ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Yawwa. Ci uwarsa ne wallahi, da ni yake zancen.
Wallahi lafiya ƙalau. Kina gida ne?
Eh, ina gida. Akwai labari ne?
Labari ma babba kuwa. Yanzu ki magana ta WhatsApp in tura miki wani abu.
Ok, to bari ina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi. La hawla wala quwwata illa
Tana da kishi tamkar biyan bashi, idan ta in ya kulle za ta yi haushi. Ina da kishi, kishi, ina da kishi.
Al'amin, kana ina? Lafiya. Jiya ka umarce ni na je gidan su Minal na ba su haƙuri. Ina son zan je yau. Ok, sai ka dawo anjima ɗin. Kai ma haka.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Eh, bi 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 bi.
Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi. Wa.
To.
Ta kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi. Ai ko ya haɗa. Yaya? Wani abinci fa na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa.
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin ta ne zaka ɗauko min wani abinci kana ka kama. Zauna ka ci.
Kan asiri. Silent.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kuke ba ko ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa Kori shine sirrina.
Domin samun Adakawa Kori a wajen su dealers ɗin sai ku tuntuɓe su kamar haka: Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08088880548.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba.
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan. First and best. Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta.
Ka sai data ko kuma katin kira. Za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada So, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba sunan Bilal Sada So inkiya.
Na'am Habib. Okay, to me zan ce mata?
Hello, Husna, sorry. Kin kira ni ina waya, ki ƙara so mana, ina gurin ai. Eh, to sai kin zo.
Assalamu alaikum. Awa, bismillah Nabila. Minal. Minal, mun iso. Yawwa.
Manyan baki.
Wallahi.
Ya Al'amin.
Je ku gaisa.
Kai da madam?
Wallahi da madan ne. Yawwa, sannu sannu. Wallahi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Eddie Music Studio.
Na kasa ɓoyewa, wanzara gayawa abin da ke raina.
Na ta gaskiya, ina son ki, ban haɗa ki da kowa.